الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم ألا تكون مع الساجدين. قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا Litinin daren Talata, watan Ramadan yana da kwana 13, 1447 hijiriya, kuma yau 2 ga watan 3, 2026 miladiya. Allah maɗaukacin sarki ya haɗa mu a wannan farfajiya ta unguwar Rogoran da Baut da ke cikin birnin Sokoto a jihar Sokoton Najeriya, domin gabatar da majalisinmu na 12 na tafsirin Alkur'ani mai girma. Yanzu muna cikin suratu Alhijir, kuma mun kai aya ta jiya, mun tsaya a aya ta 27. Yau za mu tashi wa idh qala rabbuka lil mala'ikati. Bismillah.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا، إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون أكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال، خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Hasbuk. To, a nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana maganar halittar Annabi Adam da kuma umarnin da yawa mala'iku su yi masa sujada. Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan kissar a cikin Suratul Baqara, ya ambace ta a cikin Suratul A'raf, ya ambace ta a cikin Suratul Hijr, ya ambace ta a cikin Suratul Isra, ya ambace ta a cikin Suratul Kahfi, ya ambace ta a cikin Suratul Taha, ya ambace ta a cikin Suratul Sad, a gurare bakwai da mabambanta. Kowane ɓangare akwai abin da kissar wani salo da ta ɗauka na musamman duba da manufar da surar take ɗauke da shi, sai zama ya dace da dalilin da yasa aka koro kissar. Kamar a nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi magana akan, ya yi bayani daki-daki akan halittar ɗan adam, cewa an halicce shi daga salsal, daga hama. Shi ma salsal ɗin wanda yake asalin na hama'in, hama'in ɗin ma masnunin. Shi kuma aljani ga yadda aka yi shi. Sai zama babbar manufa ta kawo wannan kissar shine tabbatar da muminai akan digadigansu da kuma bayanin cewa shaiɗan ba yadda zai yi da su in dai suka tsaya akan tafarki. Sai Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnunin fa idza sawaytuhu wa nafakhtu min ruhi faq'u lahu sajidin. Lokacin da Ubangiji, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya gaya wa mala'iku, ya ce musu zan halicci wani mutum, asalin halittarsa zan gina ta ne akan busasshiyar ko kuma busasshen yunƙu wanda aka yi shi da laka baƙa ko laka baƙa wacce take ta yanayinta ya canja saboda daɗewa ba a taɓa ta ba. Idan na halicce shi, fa idza sawaitu, in na ƙera halittarsa na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, kuma na busa masa rai mallaka ta, faqa'u lahu sajidina, ku faɗi kuna yi masa, masu yi masa sujada. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'una illa Iblisa. Dukkan mala'iku sai suka faɗi suka yi sujada sai Iblis, aba an yakuna ma'a sajidina, shi ya ƙi ya kasance tare da masu sujada. Qala, sai Allah ya ce, ya Iblis, ma laka alla takuna ma'a sajidin, me yasa ne kai ba za ka zama cikin masu sujada ba? Qala, sai ya ce, lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Ai ni ban kasance zan iya yin sujada ga wanda ka kasance ka halicce shi daga asalin busasshen taɓo wanda yake na laka baƙa kuma wacce take da daɗɗiya ba, alhali ni kuma da wuta ka halicce ni. Sai Ubangiji ya ce, to fita daga cikin sama, kai ƙasƙantacce ne, jefaffe, kuma tsinuwa ta tabbata a gare ka har zuwa ranar tashin alƙiyama. Sai Allah ya ce,
قال فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
To qala, sai ta yi, fa anzirni ila yawmi yub'athun. To A jinkirta mun, a ɗaga mun kafa, a banni kada na mutu, ya zama daga mutuwa ta sai ranar da za a tashe su, ya zama ni ne na ƙarshen mutuwa, daga ni sai tashin alƙiyama. Sai Allah ya ce to ka je, kana cikin waɗanda za a bari ba su mutu da wuri ba. Ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa yinin wannan lokacin sananne da kai za a ɗauki rayuwarka a cikinsa. Qala, sai ya ce,
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض، لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Qala, sai ce a rabbi bima aghwaytani, ya Ubangiji, tunda ka batar da ni, ka kaddara mun bata, to ni kuma na zayyinan na lahum fil ardi, na yi rantsuwa akan sai na dinga ƙawata musu hanyoyin sako a duniya, wala ughwiyannahum ajma'in, ni kuma sai na ɗauki gabaran batar da su gaba ɗaya, dukkan su sai na batar da su, illa ibadaka.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Sai dai bayan ka al-mukhlasina, waɗanda suke zaɓaɓɓu, wanda ka tace ka kaddara musu ba za su bata ba. Qala hada.
قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Qala hadha siratun alayya mustaqim. Ubangiji ya ce to wannan shine tafarki wanda yake a wajena miƙaƙƙe. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, lallai bayina baka da wata dama da iko da zaka iya batar da su. Wanda zaka iya batarwa ba wasu ba ne illa man ittaba'aka min al-ghawin, sai dai waɗanda suka bi ka cikin batattu. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Wutar jahannama ko ita ce sakamakon su ba alƙawarin da Allah ya musu baki ɗaya. La sab'atu abwabin, akwai ƙofofi guda bakwai a cikin wutar jahannama. Li kulli babin minhum juz'un maqsum, wato kowanne daga cikin su akwai kowace ƙofa an ware mata wani kaso daga cikin su wanda Allah subhanahu wataala ya kasa ya bambanta. Wannan a jimlace tarjama kenan. Yadda kuma labarin yake shine a cikin ayoyin suratul Baqara Allah madaukakin sarki ya gaya mana dogon dogon tattaunawa da aka yi tsakanin Ubangiji subhanahu wataala da mala'iku, wanda ya dace da abin da ke cikin wannan surar, inni khaliqun bashar. Can kuma wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Hasbu. Wannan ita ce jigon ayoyin suratul Baqara gaba ɗaya, inni ja'ilun fil ardi khalifa. A cikin suratul Baqara an faɗi sifarsa a ban ƙasa, a cikin wannan sura kuma an ce bashara, saboda ɗan adam ne wanda yake da fata ba gashi ne a jikinsa ba, shi yasa aka kira shi da suna bashar. Sanda Allah ya gaya musu haka, ba su san mutum ba, ba su san da halittar ɗan adam. Wasu Isra'iliyar suna cewa wai an taɓa halittar wata halitta a ban ƙasa mai suna Banu Jan, da sai zanto sun yi ɓarna a ban ƙasa, sai su mala'iku suke zaton in ɗan adam ma ya zo haka zai yi, amma wannan ba haka ba ne gaskiya. Da Allah ne kawai Allah ya kimsa musu ne, sun zaci cewa idan ɗan adam ya zo duniya zai dinga zubar da jini, zai dinga ɓanna, saboda su kuma suna kishin Ubangiji, suka ga tunda su suna tasbihi kamar da a wasu. Sai Ubangiji ya ce musu a ya san abin da ba su sani. To kun ga anan suratu Al-Hijr kai tsaye sai ta tafi ta gaya mana cewa ga aikin da Allah ya ba su, fa idza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. A cikin ayar Bakara kuma Sai da Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye, kuma ya umarci, ya nemi mala'iku su faɗi sunayen da Annabi Adam ya sani, su ko su sani ba. Allah ya umarci Annabi Adam ya sanar da mala'iku, kuma ya sanar da su. A lokacin mala'iku suka sallama wa Ubangiji, suka ƙara sallama wa Ubangiji. To sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce yi sujada gare shi. To da abin da Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara da abin da ya faɗa kuma a cikin wannan sura, duka abu ɗaya ne. A nan Allah subhanahu wataala ya ce faqa'u lahu sajidin, can kuma usjudu li Adam, biyo Annabi Adam sujada. Kuma kamar yadda Allah ya faɗa a can fasajadu illa iblisa aba wastakbara, nan ma Allah subhanahu wataala ya ce illa iblisa aba an yakuna ma'as sajid. To a cikin ayat Suratul Kahfi sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana da cewa illa iblisa kana min aljinn. Shi Iblis dama ya kasance cikin aljannu. Lokacin da muka zo daidai nan a Suratul Kahfi mun tattauna matsalar shin Iblis asalinsa mala'ika ne ko kuma dama aljani ne, wanda mun rinjayar da maganganun malamai da suka faɗa akan cewa asali bai taɓa zama mala'ika ba. Kawai dai Allah ya yi shi ne a cikin mala'iku, kuma dama Allah yana zaɓar wata halitta ya sa ta a cikin wasu wata, saboda ya zama jarrabawa gare shi, kuma jarrabawa ga da fitina ga 'yan gabani Adam, ga Annabi Adam da matarsa, kuma daga baya gare mu baki ɗaya. Wannan istisna'in da aka yi istisna'i ne munqati, wanda zaka iya faɗa ka ke cewa a nama kullu man fil baiti illa himarun. Kowa a cikin baiti, kowa a cikin gidan nan yayi bacci in banda jaki. Kaga jaki ai shi ba kowa ne a cikin gida ba, amma kasancewar an za a same shi in aka shigo cikin gida, da haka sai aka yi istisna'i, ko a ce nama kullu rajulin fil baiti illa himaru. Duka wani mutum da ka sani yayi bacci a gidan nan banda jaki. Kaga wannan jaki baya cikin jumlar su wa'anda aka almustathna min, amma duk da kuma an yi istisna'i da shi. Wannan shi ake kira al-istisna'ul munqati. Illa iblisa kana min al-jinn fa fasaqa an amri rabbih, wato sai ya fita daga umarnin Ubangiji ya kiyaye. Don Allah subhanahu wataala ke cewa aba an yakuna ma'a sajidin, sai ya kiya zama ya kasance tare da waɗanda suka yi sujada. Haka a cikin Suratul Taha zai zo ya same mu, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa. Sai duka gaba ɗaya suka yi sujada a in banda Iblis, shi kaɗai ne bai sujada ba. Da haka duka sun yi tarayya akan tabbatar mana da cewa shi Iblis bai yi sujada. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidi. Sai Allah ya ce to kai Iblis, me ya hana ka kasance tare da waɗanda suka yi sujada? Qala, sai ce yayi lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Sai ya maimaita cewa ba zai yadda ya sujada ga wanda Allah ya halicce shi mutum daga asalin busasshen tabo ko yunƙu wanda yake daga asalin laka baka kuma da daddiya ba. A can ayat Suratu Sad, Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Sad, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'una illa iblis istakbara wa kana min al kafirina. Sai Iblis ne istakbara, yayi girman kai, wa kana min al kafirin, dama ya kasance cikin kafirai tun azal, dama Allah ya rubuta cewa shaytan kafiri. To shine sai da Allah ya tambaye shi ya ce ya Iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai astakbarta am kunta min al ali? Girman kai kai ne ko kana jin cewa girman ka ya kai kana sama da shi? Shine ba da amsa ake cewa qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kaga daidai yake da abin da Allah ya faɗa a nan, lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. To duka a surorin sai sun haɗu kan cewa Ubangiji subhanahu ta'ala Ya kori Iblis. Amma ayar suratu Taha ta suranta mana irin kashedin da aka yi wa Annabi Adam alaihi salam kafin ya shiga aljanna shi da matarsa. Ayar suratul A'raf kuma ta nakalto mana tafasil da yadda abin ya kasance. Ala ramma, karanto mana ayar suratul A'raf.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة إبليس لم يكن من الساجدين.
Na'am, sai Allah ya ce mi?
قال يا إبليس ما منعك ألا تسجد؟ قال يا إبليس ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Na'am.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Hasbu. To anan kaga an umarci shi dan da hubuti, shine sakkowa, kuma an umarce shi da fita. To kaga da alama ana nufin ya sakko daga sararin samaniya, ya kuma fita daga sahun mala'ikun da yake tare da su. To anan ne sai hiwar ya fara tsakanin Iblis da Ubangiji subhanahu wataala. To anan Allah subhanahu wataala ya gaya mana, sai yake cewa fa anzirni ila yawmi yub'athun. Amma ayar A'raf me tace? Qala fa bima aghwaytani.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Yace fa bima aghwaytani, tunda ka batar da ni, to la aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na je na zauna a dukkan tafarkinka wanda yake daidaitacce, na hana su bin tafarki. A cikin ayat suratul Isra kuma da yace a asjudu liman khalaqata tina, qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya.
أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة.
Na'am.
لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Fir'aun a shedan yake cewa a asjudu liman khalaqata tina, yanzu sai in sujada ga wanda ka halicce shi daga yunƙu ko tabo ko laka. Sai ce to qala asjudu liman khalaqata tina, sai na yi sujada ga wanda ka halitta da tabo. Sai Allah ya ce me? Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya. Sai ce to ya Ubangiji, kaga wannan da ka dora ka karrama shi a kaina, la in akhartani, in ka jinkirta min mutuwa, ila yawmil qiyamati, zama zuwa dab da tashin alkiyama ni ne na ƙarshe, to la ahtani kanna zurriyatahu illa qalil. Al-ihtinak shine idan fara ta sauka akan amfani, yadda take lalata shi, wannan amaliyatul ifsad din shine al-ihtinak. Akan ce ihtanaka al-jaradu zar, idan fara ta sauka akan amfani ta yi kace-kace da shi. To lafazin kace-kace shine la'ahtani kanna, ta damalmala shi, ta lalata shi, to shine la'ahtani kanna zurriyatahu, ay la astawliyanna ala zurriyatihi wa la afsudanna zurriyatahu kama yastawli al-jaradu ala az-zar'i fayaqdumahu fala yatruku fihi khadra'a wala samra'a wala hashishatan qa'ima. Yadda fara take yi in ta sauka akan amfani, duk girman amfani, duk kankantarsa, busasshe ne, ɗanye ne, wanda ake ci da wanda ba a ci. Don haka shi yasa shedan wannan alwashin da ya sha yakan bi malamai, yakan bi jahilai, yakan bi masu da'awa, yakan bi wanda ake wa da'awar, yakan bi masu mulki, yakan bi wanda ake mulka, yakan bi masu kuɗi, yakan bi kuma talakawa, ba wanda ya ƙyale. Yadda ka san fara in ta sauka ba tare da komai, shine la ahtani kanna zurriyatahu ihtanaka aljaradu zar.
Ko kuma ya zama min qaulika hanaktul farasa, idan ka hau doki ka sa masa linzami, karfan nan da yake bakinsa, to sai a ce hanakal farasa, ya sa wa doki linzami, ya riƙe shi da kamazuru, ta yadda in yayi dama to in ka janyo shi hagu dole ya biyo ka, saboda in ba haka ba karfan zai ci bakinsa. To sai a ce ihtanakal hanakal farasa, bi ma'ana ja'ala lahu rasanan li yaqudahu haythu sha'a. To ma ma'ana la ahtadikanna, ay la asuqannahu kama yasuqul farisul khayla, kamar yadda ka san wato mahayin doki yakan juya doki yadda yake so saboda wannan linzamin da yake bakinsa. Sai zama tawilin zancen shine la ahtadikanna zurriyatahu, zan dinga juya zurriyarsa yadda nake so, illa qalila, kan dan zan bari. To wannan alqu'udu ala tariqil insan, manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kamar da ke cikin hadisin Sabrat ibn Abdul Fakih, yake cewa inna shaytana qa'ada li ibni adama fi atruqihi kulliha. Shaytan ya je ya tara hanyar dan adam, duk wata hanya da ka sani dan adam zai bi, shaytan ya je ya zauna. Qa'ada fi tariqil islam fa qala atuslim, ya je ya tare maka hanyar musulunci, duk sanda zaka mi kauya ga Allah sai ta ce akai kakkai kakkai. Wata zar dinaka wa dina aba'ika, zaka bar addinin iyaye da kakanni, da Allah ka yi haƙuri, sai ta sanya maka wasu abubuwa a zuciyarka. Wa qa'ada lahu fi tariqil hijrati fa qala atuhajir wa tadharu ardaka wa sama'aka. Wa qa'ada lahu fi tariqil jihad fa yaqulu lahu atujahid fatuqtal fatunkahu almar'atu wa tuqsam wa yuqsamu almal. Ya ta je sanya wa mutum wasu wasi, saboda ya riga ya rantsuwa la'ahta kanna zurriyatahu illa qalila. A cikin ayar suratul a'raf ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Kun ga bai faɗi ƙasa ba, bai faɗi sama ba. Ya ce zan zo ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. Wasu malaman tafsirin sun fassara shi a zahiri cewa duk inda kai, gaba da baya da hagu da dama duka zai zo, amma bai faɗi sama ba saboda akwai kulawa ta Ubangiji daga sama. Bai faɗi sama saboda akwai kulawa ta Ubangiji daga sama, don haka zai iya zuwa maka ta ko'ina, amma sama ta fi ƙarfinsa. A cikin ayar suratul Isra, hiwar ɗin ya yi tsaho, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce idhhab, je ka, faman tabi'aka minhum.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن له جهنم.
Inna jahannama jazaa'u.
فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Allah ya ce to ka tafi, faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Kaga sai daidai da abin da Allah ya faɗa a nan, yake cewa sai Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in illa man ittaba'aka minhum illa man ittaba'aka min al-ghawin wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Wanda duk ya bi shedan, Allah ya ce fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. To sai aka ba shi shawara, aka ce wastafziz man istata'ta minhum.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد، وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah ya ce wastafziz man istata'ta minhum. Al-istifzaz shine kai duk yadda zaka yi ka ja mutum, ka zaburi, ka fusga, ka wafusci ta hanyar ziga, ta hanyar rada, ta hanyar rudi, shine al-istifzaz. Istafziz man istata'ta minhum, wato ka raurauta waɗanda zaka samu Ka fuffuzga ka ja a cikinsu, amma man istata'ta, wanda zaka iya, saboda kana da geji. Da sai Allah ya ce bi sautika, ka yi amfani da sautinka. To shaidan yana da sauti. Da yawa daga cikin salaf sun tafi akan cewa sautu shaitan shine alghina, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da maganganu marasa kyau. Wa ajlib alaihim, kuma in zaka gayyace su ka dinga kiransu. Ma'khudhun min as-sauti bil jalab idza kana bi dajijin wa siyah. Idan za a yi kira da ihu da harguwa da kayan kiɗa da sarewa da sauransu. Ajlib alaihim bi khailika, wasu su zo a abun hawa, wa rajilika bi ƙasar aljim, wa quri'a wa rajlika, qara'a Hafsun an Asim wa rajlika, wa qara'a Shu'ba wa ma'ahu al-qurra'u tis'a wa rajlika, والرجل جمع راجل كالصحب جمع صاحب. Wa rajlika wa rajlika jam'u rajil shine wanda yake tafiya a ƙafa, wasu su zo a abun hawa, wasu su zo a ƙasa. Da haka da talakawa da masu kuɗi duka akwai mutanen shaidan. Kar ka je kana talaka ka ce ba ruwan shaidan da kai, wallahi da ruwan sa. Kana cikin client ɗinsa, sai dai Allah ya taimake ka ka tsira. Wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa rajilika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurur. Sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. To kaga tazyinin shine bi sautihi wa bi jalbihi liyati khailuhum wa rajuluhum ko wa rajuluhum, duka kowa zai iya zuwa. Ya ce sai ya batar kuma sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Al-Musnad da Abu Ya'la da Imam Tabarani a cikin Al-Awsat, isnadin rijaluhu rijalus sahih. Al-Imam Ibn Hajar ya hassana shi a cikin Al-Amali Al-Mutlaqa. Sheikh Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih al-Jami'. Abu Sa'id yake cewa na ji manzo Allah subhanahu wa cewa inna iblisa qala li rabbih bi izzatika wa jalalika la abrahu ubbi bani adama ma damat al arwahu fihi. Shaytan ya rantsi wa Ubangiji akan ba zai gushe ba yana fatar da bani Adam in dai suna da rai. Faqala lahu Allah, sai Ubangiji ya ce fa bi izzati wa jalali la abrahu aghfiru lahum ma mastaghfaru. Ni kuma na rantse ba zan gushe ba ina gafarta musu in dai sun nemi gafara. Shi yasa shedan ba a taɓa tambaɗaɗɗe lalatacce irinsa. Zai kwana ya yini, ya yi satuttuka, ya shekaru yana aikin ɓatarwa. In dai wanda ya ɓatar ɗin muminai ne, musulmai ne, ana nan ana nan Allah cikin rahamarsa sai kuma ya buɗe musu ƙofar tuba a dare ɗaya gaba ɗaya, sai a rusa duka aikin da shaidan, sai Allah ya karɓi tubansu ya gafarta musu. Shi yasa adawa tsakaninmu da shaidan tsohuwar adawa ce, tunda tsakaninta da da kakanmu ne Adamu. Tun a ranar Allah yake cewa ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjik. Ka bi a hankali, wannan da kai da matarka makiyinka ne. Wanda duk ya zama makiyin babanka ba zai sassauta maka gaba ba, yadda za a makiyin kakanka kuma wai sannan kuma ya raga maka. Na biyu kuma ƙiyayyar ta aƙida ce da addini, so yake kai muta, mu kuma muna neman aljanna a wajen Ubangiji. Abu na uku kuma shi ya sha alwashi akan sai ya batar da mu, ga wannan rantsa-rantsan da yake. Na huɗu kuma yana da iko da ƙudurar da Allah subhanahu wataala ya bashi ta shi yana ganin mu, mu ba ma ganin sa. Da haka duk sanda zaka yi faɗa da maki baya baka ganin sa, to kana cikin garari. Innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawna. Kai baka ganin sa, shi yana ganin. Yajri min ibni adama majarad dam. Shi yasa sai Allah ya tausaya mana, kuma ya san muna da rauni, sai ya buɗe mana ƙofar tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai da Abdullahi dan Abbas ya rawaito yake cewa idza aznaba Ibnu adam, idan dan adam yayi zunubi yayi laifi.
Sai ya ɗaga hannunsa ya ce, ya Ubangiji, inni aznabtu dhanban faghfir li, Allah na yi laifi ka gafarta mu. Ni kan wake sa a yi laifi ne? Ai shaidan ne. To sai mutum kuma ya dawo wajen Allah ya ce, Allah na yi laifi ka yafe mu. Sai Ubangiji ya tara mala'iku ya ce, kun gan shi nan, waye nan? Su ce bawan ka ne. Sai ce, inna abdi Arafa anna lahu rabban yaghfiru dhunub fashhadu anni qad ghafartu lahu. Bawana ya san yana da ubangijin da yake gafarta zunubai, to ku shaida na gafarta masa. Gobe sai shaidan ya sake dawo masa, saboda naci irin na shaidan, sai ya sake riya masa, sai ya sake faɗa wannan laifin. Bayan ya gama sai ya sake komawa wajen Ubangiji ce, ya Ubangiji, na sake yin wani laifin, a sake gafarta min. Sai Ubangiji sake tara mala'iku sai ce, inna abdi aznaba wa Arafa anna lahu rabban yaghfiru dhunub fashhadu anni ghafartu lahu. Ya koma na uku ya sake yi, ya sake dawo Ubangiji. Ubangiji ya ce, ba za ka kushe ba kana neman gafara ta, ni kuma ba zan daina gafarta. Saboda karamci na Ubangiji, kuma dan a turmuza hancin shaidan, kaga ya zama fa innaka rajim, ka zama jefaffe, kaskantacce, wulakantacce. Ubangiji ya ce, illa ibadaka minhumul mukhlasina. Sai shaidan ya ce, to waɗanda kawai ba zan iya kusanta ba sai dai bayan ka al-mukhlasina, waɗanda kai ka rairaye su, ka zaɓe su. Wannan lafazin mukhlasina ita ce ƙira'an Nafi' da Asim al-Kufi da Hamza da Kisa'i da Abu Ja'far al-Madani. Amma Ibn Amir, Ibn Kasir da Ibn Amir da Abu Amr da Yaqub al-Basri da Khalaf al-Ashir su kuma suna karantawa mukhlisina, masu ikhlasi. Da haka duk mai tauhidi ya fi ƙarfin shaidan. Dan haka makamar samun fin ƙarfin shaidan shine ka zama mai tauhidi. Illa ibadaka minhumul mukhlisina, sai bayan ka waɗanda suke masu tsananin ikhlasi. Allah ya sanya mu a cikin su. Qala, sai Ubangiji subhanahu wataala ce, hadha siratun alayya mustaqim. Wannan shine tafarki na wanda yake miƙaƙƙi. Da haka lafazin hadha siratun alayya mustaqimun, ikhlasi, wannan shine tafarki wanda yake miƙaƙƙi. A ƙira'ar Yaqub al-Hadrami kuma hadha siratun aliyyun mustaqim. Aliyun, wato wannan tafarki ne maɗaukaki kuma miƙaƙƙe, shine ka bi Allah subhanahu wata'ala, ka tsaya a abin da ya tsaye da kai. Wato ita hanyar gaskiya da hanyar shiriya da hanyar ikhlasi hanya ce wacce take babu karkata a cikinta, a kuma miƙaƙƙiya ce kuma maɗaukakiya ce, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, inna rabbi ala siratin mustaqim wa ala Allahi qasdus sabil wa minha ja'ir wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Da haka tafarki madaidaici shine tafarkin tauhidi da bin Allah subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Darimi da Sunan Nasa'i al-Kubra da kuma Sahih Ibn Hibban daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zana layi haka. To layin da ya zana, sai zana wani dogon layi khattan mustaqiman. To a gefensa kuma sai zana wa'insu layuka a kaikaice. Sai ce, kun ga wannan layin da na zana dogon nan wanda yake tafiya, kuma kun ga wa'annan na dama da na hagun gaba ɗaya, to wannan shine tafarkin Allah, wa'annan kuma su ne tafarkai na shaitan. Na manzo Allah sama ya karanta faɗin Allah subhanahu wataala, wa anna hadha siratun mustaqim.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Alaikum wasaqum bih.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
To sai Allah ya ce, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawi. Lalle bayina baka da wani iko a kansu, saboda masu ikhlasi ne, masu tauhidi ne, Sai dai waɗanda suka bi ka a cikin batattu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Nahl: innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Innama sultanu.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
To wanda suke daka ta shaidan, suke tarayya da shi a cikin ayyukan sako, su ne shaidan yake da dama a kansu, amma bayan Allah na gari ba yadda za a yi shaidan ya samu nasara a kansu. Shi yasa Allah ya ce wa
نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Wanda duk ya rufe idansa ya zanto baya ganin ambaton Ubangiji da ayoyin Ubangiji da hukunce-hukuncen da Ubangiji ya saukar, ya bijire wa Ubangiji, to sai mu kore masa shaidan, sai ya zama kullum shaidan yana tare da shi, kuma shaidan zai dinga batar da shi daga tafarkin Ubangiji subhanahu wataala. Amma wanda ya tsaya akan tafarki ba ruwansa da shaidan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kuma ya koya mana addu'o'i da yawa na neman tsari daga shaidan a cikin zikirin safe da zikirin maraice da zikirin bayan idar da sallah da zikirin kwanciya bacci da zikirin tashi daga bacci da zikirin shiga ban ɗaki da zikirai iri daban-daban. Zaka ga a ciki akwai neman tsari daga shaidan, domin wanda Allah subhanahu wataala ya tsare shi kaɗai ne yake zama tsararre. Na'am, sai Allah ya ce:
إن المتقين في جنات وعيون.
Kafin nan Allah subhanahu wataala ya ce wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'ina laha sab'atu abwabi. Ita wutar jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Wannan ƙofofin guda bakwai, kowace ƙofa akwai irin mutanen da za a sa a ciki. To anan malamai suka ce, me ma'anar ƙofofi guda bakwai ɗin da wutar jahannama take da shi? To abinda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi a kai shine wato yawansu da kuma nau'o'in laifuffukan da suka kai su ta yana bayuwa zuwa kasa su zuwa waɗannan ƙofofin, kowace ƙofa da sunanta. Wasu kuma suka ce a kowace irin wuta da kaga an faɗa akwai irin azabarta a kowace ƙofa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce li kulli babin, kowace ƙofa an tanadan mata juz'un maqsumun minhum, akwai wani kaso na musamman da aka raba aka bata a cikin mabiya Iblis. Li kulli babin minhum juz'un maqsum, ay li kulli babin nasibun ma'lumun min atba'i Iblis yadkhuluna minhu ila an-nar. Amma a bibiyar Qur'ani sai aka ga cewa akwai nau'o'in wuta iri daban-daban wanda da muke karatun Suratu Maryam mun yi bayanin su. Akwai jahannam, akwai laza, akwai hutama, akwai as-sa'ir, akwai saqar, akwai jahim, akwai hawi. Jahannam, sai laza, sai hutama, sai as-sa'ir, sai saqar, sai jahim, sai hawiya. Wannan su ne ƙofofi guda bakwai da suka bayyana. A ko da ke Bahaushe yana in yana jero wutacen jahannama har yana faɗa wata, sai ka ji an ce haba haba, lazza, saƙara, hawiya. To ni ban san haba haba ba gaskiya, ko wacce ce haba haba? Ko an san da alama wace ce haba haba? Ka zo Bahaushe yana da abubuwa shi da ya kakkara a ciki. To ban san haba haba ba gaskiya, ko wani abin ne ba faɗe shi daidai ba, amma dai wannan su ne wanda suka fito a cikin Qur'ani. Kowace za a iya janyo maka ayoyi kuma mun karanta a tun da muke cikin Suratul Maryam. Na'am, innal muttaqin.
إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا.
إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyunin, amma lallai waɗanda suke masu takawa, masu tsoron Allah, Allah zai sanya su a cikin aljannatai da kuma mare-mare na ruwa, jam'in marmaro shine inda ruwa ƙasa ce, ƙasa ƙasa ne wuri yake darewa, ruwa ya dinga bulbulowa, tataccen ruwa mai daɗi wanda ba gurɓatacce ba, ma'in ghairi asin, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Muhammad. Sannan wa uyunin, da kuma mare-mare na ruwa, idaniyar ruwa a ko'ina. Udkhuluha bi salamin, sai a ce ku shiga aljanna da aminci. Ubangiji ya gaishe su kamar yadda muka gabatar a baya, mala'iku su gaishe su, sannan su ma su gaishe da junansu duka da wannan sallama. Amini na, kuna masu aminci, ba za ku ƙara mutuwa ba, ba wani abu da zai shafe ku mara daɗi, ba za ku ji wata kalma mara daɗi ba, kuma ba za a fito da ku daga cikin aljanna ba, kuna cikin aminci. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, sannan duk wani abu da ke cikin zukatansu min ghillin, na wani kulli wanda suke da shi a duniya, to Allah subhanahu wataala ce za mu cire shi. An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa yakhlusul mu'minuna minan nari fayuhsabuna fayuhbasuna ala qantaratin bainal jannati wan nar. Wato muminai in an tsallake siradi, Allah zai tseratar da su daga wuta, sai a tsare su a tsakanin a wata gada da take tsakanin wuta da aljanna. Fayuqassu li ba'dihim min ba'd mazalimu kanat bainahum fid dunya. To a nan sai a ce to kai wani ka taba taba wani, kai wani ka taba yin magana akan wani, sai a zo a biya haƙoƙin junansu, ba dan ba za ka shiga aljanna da haƙƙin wani ba. Hatta idza huzzibu wa luqu, sai an gama tsaftace su tukunna, an wanke su tas sun tsane. Udhina lahum fi dukhulil janna, sai a ce to a shiga aljanna, bismillah. Aw alladhi nafsu Muhammadin biyadihi, manzo Allah sama ce na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, la ahaduhum ahda bi manzilihi fil jannati min manzilihi kana fil dunya. Da an ce muku ai ta tafiya, to kowa zai gane gidansa a aljanna fiye da yadda in aka tashi daga taron nan kowa zai iya gane gidansa. Kowa da an sake shi zai koma zai ɗau hanyar aljanna. Amin. To ikhwanan, za su shiga ne a matsayin yan uwa, ai hala kaunihim ikhwanan ala sururin mutaqabilina. Idan aka tashi wata shakatawar sai kaga an zo da gadaje, wannan gagadansa, wancan gagadansa, wancan gagadansa, wannan yana kallon wannan, suna fuskantar juna, ana cikin jin daɗi a cikin aljanna. Na la yamassuhum fiha nasab.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Allah ya ce a cikin aljanna ba wata wahala da za ta same su, kamar yadda muka gabatar a cikin bayanai a cikin suratu Maryam a tafsirinmu na baya. Wa ma hum min habi mukhrajin, kuma ba za a taɓa fitar da su daga aljanna ba, dan matsalar daɗi shine a ce wai akwai ƙarshen sa. Zawa shi yake cewa laifin daɗi karewa, ita ko aljanna kullun sai dai ƙari kake samu, amma babu magana a ce wai za a fitar da. Sai Allah ya ce
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Na'am.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
To tunda Allah ya yi maganar kafirai da yadda za a yi musu a wuta mabiya shaidan, kuma ya yi maganar muminai, to anan sai Allah ya ba da labari ya ce shi ne dai Allahn muminan kuma shi ne Allahn kafiran, kuma daidai yake da mumini, yana da abin da zai saka masa. In kuma mutum ya ga kafircin zai, to Allah yana da abin da zai fuskance shi da shi.
Sai ce nabbi ibadi, ka gaya wa bayina, ka ba su labari, anni anal ghafurur rahim. Ka ji wata baiwa ta Allah, a shaida wa duniya, a shelanta cewa ina nan jiran ka kawai Allah yake. Inna Allah yabsutu kaffahu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl. Jiran ka yake yi, yana nan in ka yi laifi da daddare to yana nan da rana ka miƙa masa kokon baraka zai karɓi tubanka. Kuma in dare yayi ba za a ce to na rana ne kaɗai suke da wannan dama ba, kuma sai Allah ya sake shimfiɗa tafinsa mai albarka da daddare dan wanda ya laifi da rana kuma ya zo ya tuba. Ubangiji baya bacci, kuma ni'imar tasa da rahamar tasu cike take a hannunsa. Yadullahi ko yaminullahi mal'a, hannun Allah a cike yake tab, bayarwa yake yi dare da yini. Tun da ya halicci duniya bai daina gafarta wa mutane. Allah ya gafarta mana. Amma to kar ka sakankance, sai Ubangiji subhanahu ta'ala ce wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ko kuma fa azaba ta ita ce azaba wacce take mai tsanani da raɗaɗi. A cikin rahamar Ubangiji da tausayinsa zai sa a kawo bawansa ranar alkiyama, ya ce a fito masa da laifukansa da kusakuransa, sai a fito da iya ƙananan laifukan. To kana ganin an fara kawo ƙananan laifi, sai mutum ya shiga cikin zulumi da tashin hankali, yana ta tsoron kar a je a taɓo manyan laifuka. Yanzu ɗan ƙanana ne, amma ƙananan sun rufe shirin su kaɗai sun su kai shi wuta. Sai Ubangiji ya ce to a jira haka, wayannan laifukan ka gan su? Sai ya ce eh. Ka san da su? Eh. Waye su? Kai ne. Manzo ce ba za a iya inkari ba a lokacin. Yu'arrifuhu fa ya'rifaha wa huwa la yastati'u an yunkiraha. Sai a bashi kadama a lokacin, a ce to kana da wani uzuri ne akan su? Ubangiji ba ni da wani uzuri. To mutum ya gama sakankancewa kawai ya halaka, sai Ubangiji ya ce to ku canja duk wani mummuna aiki kuma yadda shi kyakkyawa. To sai mutum ya ce a dakata, ya Ubangiji, ya akwai wasu ayyukan banga an kawo su ba. Da fa can wa huwa mushfiqun an tu'rada alaihi kibaru dhunubi, yana jin tsoro kar a je a ɗauko. Yanzu kuma sai ya ce a ina abu kaza da nai ya ban gan shi ba. Abdullahi dan Umar shine rawul hadis da yake ba da labarin hadisin, tabi'an nan sai suka yi dariya. Ya ce ni ma da maza Allah ya gaya min sai da na yi dariya, maza Allah ma ya yi dariya, ya ce Ubangiji ma sai ya bawan dariya. Sai ce to ai na sitarta ka a duniya, yau kuma zan gafarta maka a lahira. A gani gafarar Ubangiji kenan da rahamarsa. Wa anna azabi huwa al-azabu shadid. Amma fa na danki mutum, azaba ta ita ce cikakkiyar azaba wacce take alim, mai raɗaɗi. Hadisi ya tabbata cikin sahihai, lafazin na Imam Muslim ne daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gaishe, ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allah min al-uquba, wallahi da mumini ya san hakikanin hukumar da take gurin Ubangiji, ma tami'a bi jannatihi ahadun, da ba wanda zai taɓa saran aljanna saboda hukumar Ubangiji ta kai inda ta. Walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahmati, da a ce kafiri ya san irin rahmar da Allah yake da ita, to da ba ma qanata min jannati ahadun, da ba wanda ma zai fidda rai daga aljanna. To amma rahamar Allah tana nan tana jiran duk wanda ya nemi ta. Shi yasa sai mutum ya gama abin da yake yi, ya yi abubuwansa a duniya, ya yi ya gama, amma kuma sai kaga ya zo ya yi sulhu da Ubangiji a lokaci ɗaya, sai kuma kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓe shi. Yanzu ku duba ku ga mutum irin Farasda, ya yi ɓanna a ban ƙasa, mawaƙi ne wanda shi bai taƙaita ma a wajen ya yi waƙa ya yabi namiji ba, shi har irin gazal yake yi da irin ƙananan yara maza. Afuwan, ba wai ya yabi mace ba, shi hatta ƙananan yara maza yana gazal da su, don haka ana zarginsa da abubuwa iri daban-daban. Amma ƙarshen rayuwarsa dab da zai mutu, an ji shi yana waƙa yana cewa ya rabbi in azumat zunubi ya kasratan Falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam, in kana la yarjuka illa muhsinun, fal mujrimu al asi, in kana la yarjuka illa mu'minun, fabiman yaludhu wa yastajiru al mujrimu. Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, fa idha radadta yadi faman dha yarhamu. Ma li ilayka wasilatun illa ar-raja wa azimu afwika, summa inni muslim.
Allah.
Wannan kaji yana faɗa ke. Yana cewa ya rabbi in azumat zunubi kasratan, Allah duk da cewa zunubaina sun kasura, sun bunƙasa, sun yawaita, to ko da ake hakan, falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam, amma na san aka ɗauko zunubaina aka ɗauko afuwarka, zunubaina ba a bakin komai suke. In kana la yarjuka illa mu'min, to Allah yanzu idan ka ce iya mu'minai ne kaɗai za su yi fatan samun alkhairin da yake wajen ka, to shikenan, fa biman yaludhu wa yastajiru al-mujrim, to a gaya min mu ko mujrimai masu laifi irin mu wajen wa za mu koma? Ka ji wata irin dabara da hikima ta gana da Ubangiji. Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, ya ce Allah kai ka ce a kaskantar da kai a roƙe ka, ya Ubangiji gani na kaskantar da kaina ina neman ka. Fa idza radatta yadi fa man za yarhamu. Allah in ka ce ba za ka yi min ba saboda na yi kaza na yi kaza, to waye kuma yanzu ya rage zai mun? Mali ilaika wasilatun illa raja, ya ce Allah ni ban zo da komai ba, magana aiki dai ba ni da shi wanda ba mu faɗa, amma ina da fatan cewa za ka ba. Wa azimu afwika, kuma ina sane da kana da afuwa, wannan inni anal ghafur rahim, ina sane, summa inni muslim, kuma Allah komai dai aka ji aka rani ba kafiri ba ne, musulmi. Wallahi da ya mutu an yi mafarki an gan shi a aljanna. Aka ce kai fa ya aka yi haka? Yace wannan dai maganganun da na faɗa. To ana yi masa fata tunda musulmi ne, rahamar Allah tana da faɗi, da kansa Allah ya aiko ya ce a gaya mana. Saƙo ne wannan, circular ce, a raba ta a sanar, kakka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Nabbi ibadi anni ana al-ghafur rahim. To amma kakka sakankance, domin azabar Allah tana jiran duk wanda ya zama fitsara. Muna fatan Allah ya sa mu a cikin rahamarsa, Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya zama gatan mu. A sanarwar da muka saba yi kamar kullum, a taimakon marayu da marasa ƙarfi da ake zagayawa ana karɓa, 'yan agaji sun samu naira 17,620 na asusun marayu a jiya a Sabana Bank da Unguwar Rogo. Yau kuma Malam Umar Suleiman mai rubiya ya ba da naira 5,000 a sanya a cikin wannan asusu. Kar a manta, lambar asusun ita ce a bankin Jaiz 0 0 0, zaka 0 guda uku, 175 175 9516 9516, 00001759516, 000 1759 516. Allah ya ba da ikon taimakawa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.